Karsashi, Karsashi, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da sauri Suhailat ta ce bari ma na kai masa. Murmushi Ummi ta ce a'a bar shi ita ta kai masa, ga ƙannen ku nan suna guri sai kuma ku dinga zuwa aika, ai hakan bai dace ba, ya kamata a aiki ƙarami ne saboda ya ji daɗin girmama na gaba da shi. Zo ki kai masa, ga abincin nashi can akan dining. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba su manta ba, littafin Karsashi a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura littafi na 7. Juyowa ta yi a sannu ta taka zuwa dining ta ɗau tire ɗin da aka shirya masa breakfast ɗin a cikin. Ɗan jim ta yi tsaye a wurin don ma bata san ma ta ina ne ɗakinsa yake ba. Duk zuwanta da take gidan daga ɗakin Yusra sai na Ummi sai kuma na Abba kawai ta sani, bata san wani ɗakin shi ba. Ganin ta tsaya ne a gurin yasa Ummi faɗin kai kai masa mana. Yanzu wannan sarkin mitar zai fara ƙorafin ba a kai masa da wuri ba. Bi ta ƙofar kicin ki kai masa. A hankali ta nufi ƙofar kicin ɗin, ba wai ko don ta san da inda za ta je ba, kawai dai ta bi wurin ne. Sai da ta isa kicin ɗin ta ga ƙofofi guda biyu, ɗaya dai ta san store ne, ɗayan ne dai bata san ko menene ba. Dan Sidira ba mutum bace mai shiga lamarin da bai shafe ta ba. Gashi dai gidan ƙanin babanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ko da ta zo gidan bata fiye shige shige ba. Abun da ya kawo ta kawai shi take, babu ruwanta da wani abun da bata san shi ba. Ɗaya ƙofar ta buɗe sai ta ga ashe hanya ce da zai fidda ka waje ta baya. Can ta hangi wani ɗan madaidaicin side da tuntuni take masa kallon side ɗin baƙi ne wurin. Ƙofar side ɗin ta nufa a hankali ta yi knocking ɗinsa sau uku kana ta tsaya. Jin shiru ba a yi magana ba sai ta tura ƙofar a hankali ta saka kanta ciki. Falo ne ɗan madaidaici mai ɗauke da kujera set ɗaya sai ɗan madaidaicin TV a jikin bango yana leƙe. Sai firij a gefen falon, sai tashi da daddaɗan ƙamshi mai garwaye da sanyin AC yake tashi. Sallama ta shiga yi amma shiru babu amsa. Hukunci ta yanke kawai wa kanta cewa ta dire masa abincin a nan, idan ya fito kawai ya ɗauka. Amma sai ta yi tunanin ko dai ma ba nan ne ɗakin nashi ba. Har za ta juya ta fita sai kuma ta ɗan tsaya tare da zuba wa ƙofar bedroom ɗin da ke cikin falon. A sannu ta taka zuwa bakin ƙofar. Ɗan numfashi ta ja tare da fesarwa kana ta yamutsa fuska jin wani wari-wari kamar ma warin sigari. Nan ma knocking ta yi daga cikin bedroom ɗin aka ce yes. Tsayuwa ta yi na wasu 'yan sakwanni kana ta turo ƙofar a hankali da sallama ta saka kanta a cikin ɗakin. Sassanyen ƙamshi mai haɗe da kaurin hayaƙin taba su suka yi wa hancinta maraba suka mata barka da zuwa. Yana zaune a bakin gado riƙe da sigari a hannunsa yana ɗan zuƙa a hankali cikin natsuwa, yayin da ɗaya hannuwan nasa kuma ke riƙe da waya na ɗan daddanna wayarsa cikin kwanciyar hankali. Gajeren wando ne kaɗai a jikinsa, babu ko da riga a jikinsa, duk ta tulin sanyi irin na hunturu, amma fanka haɗe da AC ne ke aiki a cikin ɗakin, hankalinsa kwance. Har ta ƙaraso ciki bai ɗago ba, idanuwansa yana kan waya. Gefe kan tebul ɗin ta dire abincin tare da ta kalli inda yake ta ce, dan tun da shigowarta da idanuwa ya sauka a kan shi, ganin shi yana zaune kamar tsirara ya sa ta ma saurin janye idanuwanta. Tana ƙoƙarin miƙewa ya soma magana, Yusra, ki ce wa Ummi ta baki ruwan zafi na wanka ki kawo min. Hitan bathroom ɗina ya ƙi aiki. Jin shiru bata amsa ba ya sa shi ɗagowa yana faɗin baki ji abin da na faɗa ba ne? Ya yi magana cikin ɗan tsawa, karab suka da idanuwa daidai lokacin da ta miƙe daga tsunkunin da take. Da mamaki yake kallon ta kamar ma yanda ita ma mamaki ne a ɓangarenta. Tana son ta tuno inda ma bata ta taɓa ganin fuskarsa, tana son ta tuna kuma ta manta. A 'yan daƙiƙan da ta tuno inda ta ga fuskar nashi shekaran jiya da ta je siyan magani, har wasu ma ke ce mata ta tsaya. Ta tsaya masu ƙasa su wuce kafin nan ta ce za ta hau titi. A ɓangarensa shi ma a take tuno inda ma ya taɓa ganinta, duk da hakan ma ba ɗabi'arsa ba ne. Bai damu da dole sai ya tuno inda ya taɓa saninka ko a karo na biyu haɗuwar ku cikin rayuwarsa ba, shi babu ruwansa. Mamakin da yake wace ce ita, sannan kuma me ya kawo ta cikin ɗakinsa. Juyawa ta yi a hankali ta nufo ƙofa bayan ya bi ta da kallo har ta fice. Gajeren tsaki ya ja kana ya ci gaba da shan sigarinsa cikin kwanciyar hankali. Lambar Ummi ya danna wa kira, tana ɗagawa ya ce Ummi, abincin fa yunwa nake ji. Ummi ta zuba wa Sidira ido da yanzun nan shigowar ta falo kenan ta ce abinci kuma bayan wani ɗan Sidira ta kawo, bayan wanda Sidira ta kawo maka?
Sai a lokacin idanuwansa suka sauka kan tebul ɗin da ta ɗaura breakfast ɗin a kai. Fuska ya haɗa ya ce, wace ce ita? Ta kawo min shine ba za ta min magana ba. Murmushi Ummi ta yi ta ce, Sidira ce fa, ba gane ta ba ko? Yar babanku Musa. Kashe wayan yayi ba tare da ya kuma cewa komai ba. A falon ta zauna, ganin Yusra ta fito suka ci gaba da hiran su hankalin su kwance. Sai da ya share kusan awa guda da rabi kafin ya shigo falon. Cikin shigar fararen kaya da yadi ya amshi jikinsa sosai matuƙa, sai ma baza kamshi yake yi yayin da yake gyara ɗauran agogon hannunsa wanda ya shigo da ita. Tun kan ya ƙaraso cikin falon, Suhailat ta kafe shi da idanuwa gaba ɗaya ta shagalta da kallonsa. Ya yi masifar yi mata kyau ba kaɗan ba, ashe duk yadda take tsara kyansa cikin zuciyarta, kyan nashi ma da tsaruwarsa ma ya ɗare tunaninta. Halimatu ma sosai ta tafi wajen kallonsa. Gaida Ummi yayi ta amsa tare da faɗin, tun ɗazun suke jiran ka, ko su ma baka gane su ba ne? Halimatu da Suhailat. Jiya ma a nan suka wuni ma baka dawo ba, shine ma yau suka kuma dawowa. Da sauri Suhailat cikin yin fari da idanuwa ta ce, ina kwana ya Esman, ka zo lafiya, ya hanya? Muna taya ka murnar nasara da ka samu. Ba tare da ya amsa gaisuwar da Suhailat ɗin take masa ba, ya ce, okay, ‘'ya'yan Alhaji Musa ko? Ya yi maganar yana nuna Suhailat da Halimatu don su gane. Don su ya gane suka san cewar su kasancewar su suna zuwa duk sanda ma ya zo Najeriya, kuma kafin ya bar ƙasar ma suna da wayonsu. Wani irin ɗagowa Sidira ta yi jin yanda ya ambaci sunan mahaifinsu babu ko girmamawa a ciki a matsayinsa na wan mahaifinsa, kai tsaye ya kira shi da Alhaji Musa. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗaga tare da nufar ƙofa ba tare da ya amsa gaisuwar da Halimatun ita ma take yi masa ba. Ummi ta ɗaga murya tana faɗin, ai da ka tsaya kun gaisa, tun faɗa zunfa kai suke jira. Fikin kwal ɗin yayi ya kai kunnensa tare da faɗin, Ummi, idan na dawo ma gaisa, yanzu wasu ke jira na a waje. Daga nan kawai yayi waje abun sa hankalinsa kwance. Tsaki Sidira ta yi a karan ranta wanda ma har sai da ma ya fito duk suka juya gare ta suna kallon ta. Ta ji matuƙar haushin yadda ya kira sunan baba babu ko kara. Gashi ana gaishe shi yana wani basarwa, Allah ma ya sa ita ma bata ma ko kalli ma inda yake ba, bare ma ta gaida shi har ya ki amsawa. Da baƙin cikin ya fi haka, da baƙin cikin da za ta ci sai ya fi haka. Kofa ta yi tare da ci gaba da daddanna wayar ta hankalinta kwance. A ɓangaren su Suhailat kuwa ko kaɗan hakan ma bai dame su ba, musamman ma ita Suhailat ɗin da take ji kamar ma ta tashi ta bi bayansa. Miƙewa Sidira ta yi ta dube su ta ce, mu mu tafi ko ni ne gaba? Kun san ina da Islamiyya ƙarfe 2, ga asar ta kusa. Ummi ta kalle ta ta karanto rashin jin daɗin yadda yaron nata ya yi musu a gare ta, sai ta yi murmushi ta ce, to ai da sauran lokaci yanzu. Murmushin yaƙe Sidira ta ce, ban yi guga ba ne, zan je na goge uniform ɗina kafin. Ummi ta ba su 2000 ta ce su yi kuɗin nafe, suka yi mata sallama suka tafi. A hanya Sidira da har a lokacin cikin ɓacin rai take ta ja tsaki tare da faɗin, amma wannan mutumin ɗan rainin wayo ne. Halimatu ta dube ta ce, wani mutumin kuma? Ta ce, wancan Esman ɗin mana, wai dan tsabar rainin wayo sunan baba fa yake kira wai wani Alhaji Musa. Ai ko baba ba yayan baba ba ne zai ci albarkacin girman da ya haife shi. Idan ma ba zai iya kiransa ma da baba ba, ai yana da ƴarsa, yana da yara, sai ya kira shi da baban wane. Tsaki ta kuma ja tare da yin ƙofa, ita ma har a cikin ranta ta ji haushin hakan da ya shekeke. Suhailat ke kallon ta tace, to me na wani jin haushi, shi fa babban yaro ne, ko abba ma wani sa'in in Alhaji yake ce masa, to me don ya ce wa baba Alhaji Musa akan ba sunansa ba ne ko kuma menene? Halimatu ta ce, gane min hanya, me na jin haushinki? Ai ba rashin kunya ba ne dan ya ce haka. Da mamaki Sidira ke kallon su kana ta ce, rashin kunya ne mana, tunda dai ba zai iya cewa Abba Alhaji Sulai ba, sai dai kan ya ce Alhaji kawai. Ashe ya san ma wanda ma yake yi mawa, saboda shi dai shi ya haife shi, shi kuma ko ta girgiza kai. Harara Suhailat ta yi ta ce, kina da damuwa wallahi, ke abun da yake gaban ki kawai dai mu ki daina ma yi ma mutane, ki daina ɗauka, mu ba mu ga wani rashin kunyarsa ba, ai ba zagin sai ba, ballantana ma har ki ce wai ya masa rashin kunya, me yayi abun a nan na rashin kunya? Baki ta tabe haɗe da murguɗa musu baki sannan ta ce, na rantse duk sanda ma ya kuma kiran baba da sunansa, ni sai na tsaya na yi masa rashin kunya, tunda ma shi dai kan ba sa'arsa ba ne, tunda dai tunda anti Hajara ma ta girme shi, ya haife shi. Ta ƙarshe magana haɗe da kuma murguɗa musu baki. Halimatu ta ce, kina da tsinanniyar rashin kunya, shi ɗin ma bana shi ɗin Gaba da ke yake ba? Shiru ta yi bata kuma cewa da su komai ba, sai tsakin da take ta ja wanda baya da adadi, ta ja ta sake ta ja, ta ja ta sake ta ja. To, ƙarsashi kenan kuke saurara, saboda babu editing yasa kuke jin shi a haka. Littafin ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Ƙarsashi littafi, yanzu ne muka fara labarin. Misalin ƙarfe 5 na yamma Isman ne ya shigo gida ya tadda Abba da Ummi zaune a falo. Da murmushi Ummi ke duban sa har ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falo. Ummi ta ce, sai yanzu ma Usman? Cikin yanayin gajiyar da ya kwaso ya amsa mata tare da gaida Abba. Abba ya amsa yana faɗin, to tun da dai ka dawo ba mu samu zama ba, ba mu gaisa sosai ba, kullum ma kana kan hanyar fita, ba mu samu muka ɗan taɓa hira ba ko? Zaman sai gyara tare da soma latsa wayarsa, kansa a ƙasa ya ce, ni ma na gaji da fitar nan, mutane sun bi sun hana ni sakat, da na zauna sai a ce in zo wani na son magana da ni. Murmushi Abba ya faɗaɗa ya ce, to a ci gaba dai kenan, haka dai rayuwa take. To ai ci gaban haka yake tafiya. Baki ya taɓe bai kuma cewa komai ba. Yayin da hankalinsa gaba ɗaya ke kan abun da yake a waya. Abba da Ummi kuwa suna ta zuba masa zance, lokaci zuwa lokaci yake amsa musu hankalinsa kwance. Zuwa can ya soma magana ba tare da ya ɗago ya kalle su ba. Abba, ina buƙatar kuɗi na, ka ce wa mutumin nan ya bani kuɗi na. Abba ya dube shi tare da faɗin, wani mutumin kuma Usman? Ya ce, kuɗina da na ba wa Alhaji Musa aro nake so ya maido min da su, ina buƙatar su. Abba ya ce, to to to, ai har na sha'afa ma. Anya ya Musa ya aje waɗannan kuɗaɗen ma kuwa? Dan a gaskiya samunsa ya yi ƙasa sosai. Ai ka san kuɗin ma banki ya biya bashi da su. Sai dai kan bari dai na tuntuɓe shi na ji ko ma dan wani abu ne ya samu ya ɗan tara a wurin shi, sai ya ba da sauran kuma ya ba da daga baya. Da sauri Isman ya ɗago tare da faɗin, duka kuɗina zai bani, ba wani kaɗan kaɗan da zan amsa. Abba ya ce, to to, idan kuma baya da shi fa, sata zai je yayi? Bari dai na tuntuɓe shi na ji, in dai kan babu kam ai dole ma za ka yi haƙuri ko? Miƙewa ya tare da faɗin, ba zan karɓi kaɗan ba, duka kuɗina zai bani, jibi nake buƙatar su. Yana gama faɗa ya je waje. Bayansa suka bi da kallo. Cikin ɗaga murya Abba ya ce, shashancin banza kawai, shashancin wofi. Kai idan baya da su ne na ce maka sata zai je, ai dole za ka yi haƙuri sai ya samu ya baka ko? Ummi ko kai Ummi kan kai kawai ta jinjina, ta san halin ɗan nata sarai, tunda ma ta ji ya tsaya ya tsaya ya tsaya ya matsa a matsaya ɗaya, to ko ba zai taɓa canzawa ba, babu dalilin da zai sa ba a bashi kuɗin nan ba. Isman na fita ɓangaren sa ya nufa, yana shiga bedroom ya jefa wayarsa akan gado, kana a sannu ya shiga rage kayan jikinsa, ya rage daga shi sai boxers. Murjajjen suran jikinsa irin na ƙarfan mazaje ne ya bayyana. Ainihin kyau na tsarkin kyakkyawan halittarsa ya bayyana. Doguwar miƙa ya yi tare da lanƙwashe jikinsa gefe da gefe, irin dai 'yan ƙwallo yadda suke yi, kana a sannu ya nufi ƙofar bayi ya shiga ya sakarwa kansa ruwa, wanda sosai ya fito ya shirya cikin ƙananuwan kaya wanda suka amshi jikinsa sosai. Yana gama feshe jikinsa da turarukansa masu nauyi da kuma daddaɗan ƙamshi da tsada, ya fito falo ɗauke da na'urarsa. Sosai ya maida hankalinsa a cikin system da yake daddannawa. Wayar sai ya ɗaga tare da lalubo wata lamba daban. Magana ya so mai, ga dukkanin alama maganar sirri ce, dan ni dai ban ji ma abun da yake faɗa a cikin wayar ba. Sai gani na ya miƙe da laptop ɗin yayi waje. Bayan kwana 2, kamar yadda Isman ɗin ya ce, ya kuma samu Abba da batun kuɗinsa, ya ce yana buƙatar su a yau ɗin nan. Bayan fitar Isman daga ɗakin Abba, Abba ya kira Baba. Bayan sun gaisa Abba ya ce, yaya, yaron nan ne Usman ya dame ni da batun kuɗin nan, na san tun shekaran jiya har yau ma ko a ɗan kwai wani abu ne a gurinka a bashi daidai a samu sauran. Baba da ke gaban teburinsa na aune-aune, wanda sana'arsa aune-aune, ya koma da kuɗin da Abban ya bashi kan ya ja jari don ya samu yadda zai ciyar da iyalansa. Tun da ya fara sana'ar nan baya wani ganin ci gaba, madadin ya samu riba sai ma faɗuwa. A duk sanda ya auno hatsi dan ya siyar, da ƙyar uwan kuɗin ma yake fita. Maganar riba kan babu magana, ba a magananta. Bai kuma fasa sana'ar ba dan yana sa ran wata rana zai samu cikin yardan Ubangiji. Damuwa ce sosai ta bayyana akan fuskar Baba a wannan lokacin, a halin da yake ciki yanzu ina zai samu naira miliyan 30 ko miliyan 1 bashi da su, ballantana har naira miliyan 30. Cikin damuwa Baba ya ce, wallahi Suleiman kuɗin da bai samu ba. Ka ba shi haƙuri ya ɗan ƙara min lokaci, zan Ma insha Allahu zan bashi, kasuwan ne yanzu sai a hankali. Abba ce, to bari ma na sanar masa, Allah da ya rufe asiri. Da misalin ƙarfe 8 na dare Esman ya shigo falon Ummi, suna zaune ita da Yusra. Guri ya samu ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Ummi ta dube shi da murmushi tare da amsa gaisuwar da yake mata a lokacin. Yusra ta dube shi tana faɗin, barka da dare bro. Ido ya zuba mata yana mai jingina bayansa da kujera ya ce, bar wannan gaisuwar, je ki kawo min ma abincin, yunwa nake ji. Baki ta turo gaba dan ita ba ta so, ba so take yi yake kin amsa mata gaisuwa ba. Shi kuma baya wasa da cikinsa, yanzu idan aka bata masa lokaci ba ɗauko masa abincin ba, yana ma iya dukanta. Shi yasa a rayuwarta ta tsani ta gaishe shi ya ƙi amsawa. Ta miƙe ta nufi dining tana magana ƙasa ƙasa tana ƙunƙuni, wai kai gaida mutum ya ƙi amsawa, ni ba zan ƙara gaishe ka ba ma tunda dai in na gaishe ka baka amsawa. Ta zuba masa abinci a plate ta kawo masa. Tana aje abincin ya cafko kunnen ta ya murɗa. Hannu ta kai da sauri ta riƙe hannunsa tare da faɗin, wayyo Allah ya Esma, kunne na zai tsinke. Daɗa murɗa kunnen nata yi kana ya ce, tsinke shi dama zan yi, me kike faɗa? Murmushi Ummi ta ce, ai dai ka san ba zai wuce rashin amsa mata gaisuwar da baka yi ba ne, ka san ta ai. Sakin kunnen ta yi tare da dungure mata kai ya ce, wuce ki bar nan, sai aka ce miki dole sai na amsa miki gaisuwar ko? Da gudu ta hanyar ɗakin ta tana matse idanuwa da shafa kunnenta da ya murɗa mata tana jin zafi. Ummi ta gyara zama tare da duban shi da kyau yana cin abincinsa cikin kwanciyar hankali. Ta ce, Usman, me zai sa ba za ka ƙara haƙuri har ya Musa ya samu kuɗin nan ya baka ba? Tunda ba wai baka da kuɗi ba ne a hannunka. Na tabbata kuɗin da ka bashi kana da irin su sau ba adadi. Me zai sa ka damu da sai ya mayar maka da su yanzu? Ka ƙara haƙuri har ya samu mana. A hankali ya haɗe abincin da ya kai bakinsa kana ya ce, to ai ba zai samu ba ko nan da shekara nawa ne. Ummi ta ce, to ai abin da nake so ka gane kenan, ka yi masa haƙuri har yanzu har ya samu kaji. Ya sai da gidansa kawai ya biya ni tunda dai bashi da wata ƙaddarar bayan ita. Ai na faɗa musu duk sanda na shigo Najeriya zai dawo min da kuɗina. Ummi ki shiru, kada ma ki ƙara cewa komai game da maganan nan, dan sai ya biya ni gobe goben nan, dan ina da abun da zan yi da su. Ganin Ummi tana ƙoƙarin kuma jefa wata maganar ya ɗau plate ɗin abincinsa kawai ya yi hanyar side ɗinsa hankalinsa kwance ba tare da ya saurari abin da mahaifiyar tasa take faɗa ba. Washe gari da misalin ƙarfe 2 na rana motar Esman ɗin ya shigo gidan baba. Yana daidaita fakin ya fito yana mai ƙarewa gidan kallo cikin kwanciyar hankali. A sannu ya jingine da jikin motar tare da haɗe hannuwansa a ƙirji yana ɗan kaɗa ƙafarsa ɗaya ɗaya da ya sarƙe guri guda. Hannu ya saka a cikin aljihun wandonsa ya zaro wata sigari babba irin na raruwan nan haɗe da makunninsa. Ya kunna kana a sannu ya kai bakinsa ya shiga zuƙo shi yana busa hayaƙi cikin natsuwa. Sai da ya sha tabar tsawon mintuna 5 kana ya jefar da ragowar ƙasa ya saka ƙasa haɗaɗɗen takalmin ƙafarsa ya murƙushe ta. A sannu ya miƙe daga jinginen da yake ya soma tafiya ya nufi ƙofar da zai sada ka da cikin gidan, sannan ya tsaya ba tare da ya ƙarasa cikin ainihin cikin gidan ba. Tsayuwarsa ya gyara da kyau tare da buɗe baki ya shiga kwaɗawa baba kira ba tare da ya yi sallama ba. Kamar daga sama su mama da ke zaune a tsakiyar gida suka jiyo kiran Esman yake kwaɗawa baba. Mama ta ce, waye kenan da irin wannan kiran mafarauta haka babu ko sallama? Umma ta ce, wallahi ko wannan ai sai ya tsinka ma mutum gaba da irin wannan kira. Suhailat da Halimatu na zaune kowaccensu na daddanna waya. Sidra na gefe tana wankin kayan mama. Wani irin ɗagowa ta yi jin ya kuma faɗin Alhaji Musa. A kubule ta miƙe tare da faɗin, wai wani irin ɗan rainin wayo ne wannan? Daga jin wannan murya dai ba na abokin baba ba ne, sai dai in ko aiko shi aka yi ya kira shi. Sai ya riƙa masa irin wannan kira, ka ji min rainin wayo da rashin tarbiyya. Ta ja mayafinta da ke kan igiya ta nufi ƙofar gida tana ci gaba da mita. Suhaila ta miƙe zumbur tana faɗin, wannan murya kamar na Esman, kada ma dai kuma shine, ki je ki masa rashin kunya. Bata saurare ta ba ta yi waje, ita ma ta bi bayan ta a take. Tsabar jin haushin idanuwanta ya rufe tun kan ma ta ƙara fita ta shiga faɗin, ka koma a koya maka tarbiyyar ta yadda ake kiran babba. Kai idan aka je gidanku ana kiran sunan babanka haka zaka ji daɗi ne? Ido ya tsura wa ƙofar cike da mamakin son ganin wata isasshiya ce take masa wannan magana. Tana sako ƙafar ta waje, baba na sako nashi shi ma waje. Dan tun kiran farko da ya yi masa kasancewar yana zaune a cikin falonsa ne ya miƙe fito bakin ƙofa don tabbatarwa kansa da gaske shi ɗin ne ake kira. Jin kiran da gaske da sauri ya shiga. Jin kiran da gaske ne da sauri ya riga Suhailat bin bayan Sidra.
Da mamaki yake kallon Esman da yake tsaye yana bin Sidira da mugun kallo. Baba ya mai da kallonsa gare ta sannan ya ce, "Shiga gida, Sidira." Sai da ta watsa masa wani irin kallo daga sama har ƙasa sannan ta murguɗa masa baki cike da tsiwa haɗe da jin haushinsa ta yadda ma yake raina baba wan mahaifinsa. Ta yi ƙofa tare da juyawa ta koma ciki. Suhaila tun da ta ga shi ne har wani ɓari jikinta yake, ta washe baki tana faɗin, "Kamar ma na sani kuwa na ce wannan muryan ya Esman ne. Ashe dai kan kai ne, an wani lafiya, ya gida?" Ta gaishe shi. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai ba tare da ya amsa gaisuwarta da take yi masa ba. Ita ko a jikinta bai dame ta ba da rashin kulawan da ya yi, sai dai daɗa faɗaɗa annurin fuskarta kawai da ta yi. Baba ya ce ita ma ta koma ciki. Har ta kulle ciki tana waigensa bata daina waigensa ba. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na takwas ko zan ce a'a, littafi na tara. Littafi na tara.